An shiga sabon kace-nace a jihar Kano bayan ganin sunan ɗan tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin sabbin kwamishinonin da Abba Gida Gida zai naɗa. Ganin sunan nashi dai ya buɗe sabuwar muhawara ga goyon baya da kuma masu suka. Da fari dai, Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya miƙa wa Majalisar Dokokin Kano sunan ɗan tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso domin tantancewa a matsayin kwamishina. Mustapha Rabi'u Musa na daga cikin sunayen mutum huɗu da gwamnan ya miƙa wa majalisar domin tantance naɗin muƙaminsu a matsayin kwamishinoni. Sauran sunayen waɗanda aka miƙa wa majalisar sun haɗa da tsohon kwamishinan filaye da aka kora Adamu Aliyu Kibiya da Abdul-Jabbar Umar Garko da Shehu Usman Aliyu Ƙaraye. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na Majalisar Dokokin Kano, Kamaluddin Sani Shawai, ya fitar a ranar Talata. Shawai ya ce ana sa ran za a tantance naɗin muƙaminsu a ranar Talata, 2 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Sanarwar ta kuma ambato kakakin majalisar Jibrin Ismail Falgore na cewa miƙa sunayen kwamishinonin domin tantancewa na zuwa ne a daidai kan gaɓar da gwamnan ya miƙa buƙatar kafa wasu sabbin ma'aikatu a Kano. A ƙunshin wasiƙar da Falgore ya karanta a zauren majalisar, ya ce sabbin ma'aikatun da za a kafa sun haɗa da ma'aikatar harkokin jin ƙai da yaƙi da fatara, ma'aikatar albarkatun ƙasa, ma'aikatar makamashi da ma'aikatar harkokin cikin gida da ayyuka na musamman. A cewar Falgore, buƙatar kafa sabbin ma'aikatun na da nasaba ne da ƙudurin gwamnan na inganta ƙwazo a harkokin jagoranci. Ya bayyana cewa gwamnan ya buƙaci kafa sabbin ma'aikatun ne waɗanda za su taka rawar gani wajen inganta harkokin tattalin arziki, zamantakewa da samar da shugabanci na gari tare da sanya jihar a wani matsayi na ci gaba mai ɗorewa. Sai dai babban abin da ya fi jan hankali a wasiƙar shine ganin sunan Mustapha Rabi'u Musa, ɗaga jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso, cikin ƙunshin sabbin kwamishinonin da gwamna Abba ke son naɗawa. Wannan ya zama sabon al'amari saboda ba a saba ganin Kwankwaso na shigar da iyalinsa cikin harkokin siyasa ba. Baya ga kasancewar hakan karan farko ga Kwankwaso, an kuma sha jiyo yana sukar shigar da iyali cikin harkokin siyasa, musamman lokacin da suka shiga takun saƙa da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. A gefe kuma, al'umma na ci gaba da tafka muhawara tare da bayyana ra'ayinsu kan matakin. Wasu na ganin dacewar hakan tare da yabawa matakin, wasu kuma suka suke kan rashin ganin dacewar hakan. Yayin da hakan ya ƙara buɗe wata sabuwar ƙofar zargin cewa Kwankwaso ne ke juya gwamnatin Abba Gida Gida yadda ya ga dama, kasancewarsa ubangida ga Abban. Shin masu sauraro, ko mene naku ra'ayin?